Amfanin wannan sallah ga ango, duk wata musifa da take a cikin auren nan Allah ya ruguje ta sakamakon wannan raka'a biyu da za su yi da ango da amarya. Saboda amfaninta kenan. Sannan abu na huɗu, sai ya ɗora hannu akan amaryar ya ce, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. Ya Allah, ina roƙonka alherin da ka halicci matan nan akai tun daga haihuwarta har zuwa yau da ta yi aure, duk alherin na Allah ka tabbatar da shi. Duk wani sharri, an mata baki, an mata tsafi, an jefe ta, an mata makaru, Allah duk ka ruguje shi, ka sa ta dawo garau, amma dai ka ta tare lafiya lau. Wannan addu'a tana da tasiri. Kai ko ba mutum ba, ko abin hawa ka siya, kafin ka fara hawa ka ɗora hannu a kai kai masa wannan addu'ar, ana fatan abin hawan nan ku ƙare da shi lafiya. Yana na cikin Muwaɗɗa Maliki. To abu na biyar, in mu'amala aure ta zo, ka tambaye ta, kin iya wanka? Dan wata amarya ta iya wanka, angon bai iya ba. Wannan angon ya iya, amarya bata iya ba. Wani kuma duk basu iya ba, ba wanda yake zuwa islamiya. Wani kuma ta iya bai iya ba, wani ya iya bata iya ba. Ta ce, to kai bayanin yadda kake inji. Sai ya faɗa, ta ce, a ba haka aka koya mana islamiya, bari in koya ma. Ko a ke ba haka ake islamiya ba, ga yadda aka koya mana. Ko kuma a yayi naki yayi, ni ma nawa yayi, haka duk ana yi daidai ne. To sai ayi addu'a, Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqatana. Wannan addu'a Annabi alaihi salatu wasallam yace idan ango da amarya suka yi kafin su yi mu'amala aure, idan Allah ya kaddara haihuwa a wannan dan, aka samu haihuwa, to wannan dan har abada ba zai fi shaiɗan ba. Duk kangarewar da zai, ba zai bar Allah ba, ba zai bar manzon Allah ba, zai bar musulunci ba, saboda tasirin wannan addu'a, Allahumma as'aluka abuna, Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqatana. To.